Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen bidiyo ne kan wato faɗakar da yan uwa akan wata ɗabi'a ta abbreviation kenan. Haka ina ga suke cewa da turanci, abin da da larabci ake cewa at-taqsir ko al-iktisar, shine wato wajen rubutu mutum ya taƙaita wasu kalmomi, yayi ishara cewan kamar dai yadda ake SAW ana nuna kaman salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gaskiya wannan malamai ba tun yau ba, a shekaru aru-aru da suka wuce sun yi gargaɗi akan yin haka wajen rubuta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi gargaɗi matuƙa da gaske akan haka, saboda suna nuna cewa mutum idan wannan abbreviation ɗin yake, to ba zai sami ladan salati ga Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musamman kamar wato Ibnu Salahi. Kaga Ibnu Salahi yanzu rasuwan shi aƙalla shekara kusan 900 ina ga da motsi, ina ga tafiyan shi ko haihuwan shi, an haife shi 577 hijira, 577. Saboda haka aƙalla kusan zamaninsa kenan kusan shekara 900. Tun wannan lokacin Ibnu Salahi ya magana kamar yadda Al'allama Al-Haythami ya faɗa, ya ce Ibnu Salahi ya tsautar rahimahullah na wajen taƙaitawa ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sura, kamar yadda ya ce shashin wanda aka haramta musu samun ladan salati suke yi. A larabci ana sa sal'im haka, sal'im shine wannan al-iktisar ɗin, shine abbreviation ɗin, ma'ana dai wai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ya ce wannan mutum yana wannan ba zai samu ladan salati ba. Kai kwa ka san ladan da ake samu na rubutun salati, duk rubutun da kai ka rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati cikakke, to ƙarshe wannan ya zamo shine silan wato samun rahaman ka ga Allah tabaraka, gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin na gani cewar ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na mazhaba, wato al'imamu Ahmad ibn Hanbalin kenan, Allah ya ƙara masa yadda, Hassan ibn Muhammad ya ce ya yi mafarki da Imamu Ahmad bin Hanbal, ya gan shi ya ce masa ya aba aliyin, shi Ahmad dan Hanbali kenan, ya ce ya aba aliyin, law ra'aita salatana ala nabi sallallahu alaihi wasallam fil kitabi kaifa tuzhiru baina aidina. Ya ce da kaga yadda salatan da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafanmu da muke rubuta, da kaga yadda take haske a gabanmu, da kaga al'amari mai girma. Inji Imamu Ahmad bin Hanbal, ɗaya daga cikin manyan malamai na mazahib guda huɗu mashahurai na musulunci. Saboda haka ba ƙaramar falala bace ba ya rubuta salati full, ka rubuta sallallahu alaihi wa sallama ko wa alihi wa sallama, ka rubuta shi full, shine ka samu ladan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan baka rubuta shi full ba, kai abbreviation, malaman musulunci sun ce babu lada akan wannan, karahiya ne. Amma in ka rubuta shi full, akwai ladan salati cikakke da zaka samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muddin wannan rubutu yana nan, ko ka mutu ana rubuta maka ladan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu wato ya shahara cewan mu ta rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu rubuta abbreviation. Wasu ma su rubuta sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam amma su ƙi su biyanta da salati. To gaskiya hattara yan uwa, hattara. Eh, lalle lalle mu lura, musamman mun yi abbreviation mu samu ladan salati ba, kawai mun rubuta SAW ne, amma ka rubuta shi full kamar yadda malamai suka faɗa. Gashi da Ibnu Salahi sama da shekara 900 yana magana cewar wasu ma wanda aka haramta musu samun alheri suna rubuta abbreviation maimakon su rubuta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam full. Ga symbol nan da aka yi ma wanda ke ɗauke da cikakken rubutun salati na sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gashi nan mutum sai ya dinga ɗauka yana amfani da shi.
Yana rubutawa. Dan ba a san inda za a dace ba, ba a raina aikin alkhairi ko kaka yake. Allah ya datar da mu, ya sa mu cikin masu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'assalam.